Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Cikin gyaran ƙasa, kowace ƙasa, idan babu shari'a, to babu gyaran da zai tabbata, tunda shari'a da adalci ita ce gaskiyan tafiya. Wannan cikin abu ne wanda ya faru a Mali na harkan jirgin shugaban ƙasa wanda tsahin 'yan siyasan su suka siya, yanzu kuma an hukunta su, an hido da bayani. To a ƙasar Mali akwai tun lokacin 'yan siyasa da suka je suka sayi jirgi na shugaban ƙasa kusan miliyan 600 na sefa. Sai daga baya lokaci ya bayyana na cewa ai wanda suka sayo wannan jirgin sun yi handama da kuɗin ƙasa kenan, sun sace wasu kuɗi, ba tabbacin kuɗin da ya saya ba ne, da wasu matsaloli da yawa da suka faru a ƙasa. Bayan zuwan sojawa, bayan zuwan General Assimi Goita, aka yi ta maganan cewa dole a yi hukunci, a hiddo shari'a, kuma wa'annan mutanen kuɗin da suka cinna na ƙasar Mali dole a gani menene gaskiyan abu. To wannan shari'a na jirgi na shugaban ƙasar Mali, shari'an ta tabbata, inda har muka gani kotun Mali ta hukunta tsohuwar minista ta economy da finance shekara 10 a cikin gidan kaso, kuma an ci taronta na jika 500. Akwai kuma sauran mutane wanda su ne tare suka yi aiki cikin kamfanin da aka sai wani jirgin, su ma an sa wasunsu kaso na shekara 7 da taron jika 300. Akwai tsohon premier minister wanda har ya rasu sai ba su yi maganan shi ba. Sannan kuma akwai wanda yanzu sun gudu sun bar Mali, su ma yanzu Mali ta hiddo takardar na cewa ana neman su a Interpol kenan. Mali tana neman su, duk inda aka kama su a bata su a Mali. Jinjinan da mutane duka suka yi ma kotun Mali shine na cewa yanzu ya bayyana na cewa Mali sun ta yi da za a yi shari'a, musamman ma wurin shari'a na handama da babakere da ake kira corruption kenan. Mun gani yanzu tafiyar namu ta yi kenan. Ibrahim Traore da kanshi ne ya rantse ya ce ƙasar shi sai an yi shari'a. Shari'an da ake yi ma wa'annan manyan mutane kuma ana cutan ƙanana wanda ba su da hali, ya ce wannan ta ƙare a Burkina Faso. Mali yanzu sun kama shari'a ce suka sa a gabansu. Babban tambaya sai mu tambayi Niger. Mu mu yaushe ne zan mu gani an fara shari'a cikin adalci? Justice mu kowa ya sani babu shari'a yau a Niger, babu adalci yau a Niger. Mun gani aka yi Assise nationale, aka hiddo bayani, aka ce gashi nan wuraren da ya kamata yanzu a zo a yi shari'a. Harkan mu ma jirgin ƙasar mu Niger, jirage biyu ma ne a cikin ƙasar mu Niger wanda aka yi babakere da kuɗin su ko kuma aka yi ƙarya da kuɗin sayan su, uranium namu na Niger da hilin jirgi namu na Niger da hotel na Radisson Blu wanda mu 'yan Niger muke barazana da cewa muna da wuri a shi, kashe bare mai nasara, da rashin adalci wanda aka yi ƙi ma talakawa ta mahukumta ko kuma a wurin aiki ko kuma wuri daban, da mutane da yawa wanda yau suna na ariya a cikin kaso ba dan sun yi wani abu ba, dan kawai wani ɗan siyasa ne ko wani mai mukami lokacin suna da ƙarfi suka zalunce su, suka sa su a cikin gidan kaso. Amma har yanzu shari'ar mu da justice mu ta Niger sai gani muke ana ƙara ma wasu mukami, ana sa wasu, amma ba su wani aiki, babu shari'a. To abin da ɗan Niger kullum yake tambayan kanshi, wai a cikin rayuwar nan mun gani da cewa an yi shari'a a cikin Niger. Tabbaci ne na cewa muna da minister na justice, muna da president na cour d'etat, muna da president na cour da wane ne da wane ne da wane ne. Amma duka wanda ya san siyasar Niger ya san da cewa a yau Son Excellence Minister namu na Justice ba zai iya tabbatar da shari'a ba, tunda in ya tabbatar da shari'a ta yau shi kanshi abun sai ya shahe shi. Duka president na cour mu daban-daban na justice sun tabbatar da cewa in sun buɗe wasu dosiye su ma za ta shahe su. To zan mu yi rayuwa ne a Niger babu shari'a? Wannan kuma ba zai taɓa yiwa ba, tunda rashin shari'a shi yake kawo confiance ta ɓace, yarda ta ɓace tsakanin hukuma. Rashin shari'a shi yake sa zalunci ya ci gaba da yi. Rashin shari'a shi yake ɓata tafiyan ƙasa cikin komi da komi. Yau in ba a shari'a a ƙasa, ɗan kasuwa ba zai yi adalci ba. In ba a shari'a a ƙasa, ma'aikaci ba zai yi adalci ba. In ba a shari'a a ƙasa, kai har sojawa masu tsare ƙasa ba za su yi adalci ba. In ba a shari'a a ƙasa, ƙasarmu za ta ci gaba, ba zan mu ce ta zama daji ba, tunda 'yan siyasa dama sun taso da ƙasan a daji, mai ƙarhi ya cinye mara ƙarhi, babu wani shari'a da ake yi. Tambaya ce kullum muke tambayan CNSP gaba ɗayansu, muke tambayan shugaban ƙasanmu, babanmu General Tchiani, muke tambayan duka duka magistrat kinmu, duka jujunanmu na Niger. Yaushe ne za ku yi mana shari'a a cikin Niger da adalci? Tambaya ba mu san yaushe za mu yi amsar ta ba, mai muna fatan Za mu samu canji a cikin Nijar na harkan shari'a da adalci, tunda shari'a ita ce asasin tafiya, ita ce gaskiyan tafiya. In babu shari'a, ko yaƙi da ta'addancin nan wahala zai bamu. Allah ya kawo mana tsaro, Allah ya kawo mana ci gaba, kuma musamman ma Allah ya kawo shari'a da adalci a cikin Nijar. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.